Mai sauraro, Assalamu alaikum, Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a kashi na 31 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke nazari kan fasahar AI ta zamani mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To a yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum, wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana.
A yau za mu yi magana akan fasaha na image restoration. Shi image restoration kamar ka gyara hoto ka ƙara quality shi ne. Idan mutum ya ɗauki hoto wanda aka yi shi shekarun baya can tun ana black and white, to ka mai da shi mai kala, ko kuma saboda rashin kyan hoton ba a iya ganin shi sosai, to ka ɗauki wannan hoton ka gyara shi ya zama cewa ya fito tiryan-tiryan, ya ƙara quality, ko kuma ka sa mai kala. Duk waɗannan yana under image restoration, kuma ita ce fasahar da za mu yi bayani. Ita wannan fasaha ta image restoration ba kamar sauran fasahohin da muka ringa bayani ba ne ba a baya, wanda su ana amfani da data ne ana training. Shi wannan gaskiya ba lallai sai da wani data na daban ba za a iya yin shi. Shi ana amfani da wa fasahar kan cewa shi ainihin hoto yanda kyamara take ɗaukan shi, tana ɗaukan shi a bisa nambobi ne. Za ka ga cewa hoto ga size ɗin shi ko ga girman shi, to duk ɗigo ɗaya ana yana da misali ana an kwamfuta tana iya gane shi. Kuma in take fahimtar hoto, ita kwamfuta tana fahimtar shi ne ta hanyar wani ɗigo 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 ɗaya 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 haka gaba ɗaya har hoton. Kuma tana fahimtar kan cewa wannan ɗigon a ina yake a cikin hoton. Kaga tana sanin kan cewa ɗigo ne, menene a cikin ɗigon, sannan kuma a ina yake a cikin hoton in aka kwatanta da sauran ɗigo-ɗigon. To wannan ɗigon mu ɗauke shi a matsayin pixel. To idan aka tashi za a yi kamar image restoration, ana so za a gyara quality hoto. To sai a ɗauki, akwai hanyoyi da yawa da ake yi. Ɗaya daga ciki shine sai a ɗauki pixel ɗin da suke kusa da wajen, wato ɗigo-ɗigo da suke waje da wajen, sai a ga to menene value ɗinsu. Tunda shi ainihin hoto, musamman black and white, computer tana ɗaukan shi a bisa namba ne. Wani ɗigon zai zama ko daga 0 ne zuwa 256, wato 256, daga 0 zuwa 256. Yawanci kuma abin da yake sa namban nan ta ƙaru ko ta ragu shine kamar duhun, ƙarfin duhun. Tunda kaga za a iya, idan fari ne fat zai zama 0, idan baƙi ne wuluk zai zama 256 ɗin nan. To 255 zai shine zai zama idan baƙi ne wuluk. To sai a ɗauki na kusa da wajen, misali a ce ɗigon da muke so mu gyara yana da namba misali 110, sai kuma ga misali shida ko takwas ɗin da suka zagaye shi, su kuma ga nambar su 120, 170, 180 haka dai. To sai a ɗauki wannan nambobin sai a duka a yi sum ɗinsu, wato a yi jimillar su, sai a raba da nambar su. Kaga idan guda takwas ne aka ɗauka aka haɗa nambar su aka yi raba kuma gida takwas, to abin da aka bayar sai zama an canja wannan pixel ɗin da muke so mu gyara ya zama wannan nambar. Zai zama kamar an ɗan haɗa, ya zama kamar yanda na makusantan shi suke. To haka ake iya bi hoton tun daga farkon shi har ƙarshen shi. To wannan fasaha ita ba ta amfani da data kamar yadda na bayani, tana amfani da ainihin shi hoton, tunda kowane hoto ya bambanta da wani. Tana amfani da shi kan shi hoton ta gano wanne pixel ne ko wanne ɗigo-ɗigon ne suke kusa da ɗigon da ake so a gyara, sai a gyara shi. Da haka a ci gaba ana bi, ana bi, ana bi har a gyara hoton gaba ɗaya. Idan ana so a sa kala kuma, to ita kala tana zuwa ne daga wani ɓangaren daban. Tunda wannan black and white ne, to sai a sa ja, shi ma jan nan ko kore, daman primary colors guda uku ne, da ja da blue ina ga da yellow ko. To waɗannan guda ukun sai a sa su a cikin hoton yanda ya kama akan shi wannan pixel ɗin da muke magana. Idan ya zama pixel ɗin mai yawa ne, kaga sai a sa wannan kalolin kamar yawan wannan. To sai kuma a dawo a ɗauke su A ƙara. So a nan za a iya amfani da data a koya wa kwamfuta idan aka samu irin waɗannan pixels ɗin, wane irin kala suke kasancewa, to sai a ƙara domin a inganta kalar da za a sa a hoton. Waɗanda suke kamar harkar ɗaukan hoto ko wani abu makamancin haka za su iya ganin cewa akwai kyamarori da suke da wannan fasahar, akwai kuma wasu application da ake gyara hotuna da suna da wannan shi ma fasahar. To wannan dai ita ce fasaha ta image restoration. Sannan insha Allahu a shirinmu na gaba za mu ƙara ɗaukan wata fasahar mai bayanin ta.
A gaida Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, wanda zai kawo mana misalan ire-iren ayyuka da na'urorin AI da aka samar yanzu haka a duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau a batun AI da muke so mu tattauna abu ne wanda kusan kowannen ku kusan kamar ya gan shi, amma so nake nan ƙara haske a kai saboda a fahimci da wannan abu yake. Shi AI, musamman idan kamar ya ɗauki hoton fuskarka, yana aunawa ne tsakankanin idonka na dama da na hagu, yadda girman hancinka yake, nisan kofofin hancinka da bakinka da kuma girman leɓukanka. To shi waɗannan abubuwan yake karanta, ta haka yake ɗaukar kamanninka kuma yake canza su zuwa lambobi. To da wannan abin da ya ɗauka na fuskarka zai iya saka ka a cikin kayan manyan kaya, a kayan sojoji, a zai iya ƙara maka tsufa, zai iya mai da kai ƙaramin yaro, zai iya saka ka a cikin wani yanayi wanda kai kanka baka taɓa tunanin zaka shiga. Misalin kamar sojojin jiya ko irin da jarumai ɗin na da can waɗanda suke kan dawakai ana tafiya yaƙi ana gumurzu. To shi amfanin wannan abu musamman shine kamar idan kana da hoto, kana son hoton fasfo, amma kuma ba za ka iya zuwa gidan hoto ba, ko kawai hoton ana so ne ka ɗauke shi cikin hanzari ka tura. To shi kenan za ka iya ɗaukar hoto a cikin gida, kana zaune akan kujerarka ko kana ma cikin banɗaki, ka ɗauki hoto sai ka saka shi a wannan AI ɗin, zai canza ya saka maka su ta gyara ya wannan, sai ka ga abin ya fito, ba wanda zai iya gane cewa a wannan hoto baka ma shirya ba ka ɗauke shi. To wannan yana daga cikin abubuwan da ake amfana da su ta fannin AI.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato Ɗan Bello, wanda ya kawo mana bayanin misalan na'urorin AI da aka samar yanzu haka a duniya. Kuma da shi ne za mu je ga Madina Shehu Hausawa, wadda za ta kawo mana halin da ake ciki a duniyar kimiyya da fasaha a rahoton Hatsin Bara.
Shugaban hukumar kafafen yaɗa labaran jihar Anambra, Mr. Uche Nwora, ya ja hankalin kafafen yaɗa labarai kan mahimmancin kaucewa yaɗa labaran ƙarya sakamakon dogaro da kafafen sada zumunta a wannan lokaci da fasahar artificial intelligence ke ci gaba da mamayar harkokin yau da kullum. Uche ya yi wannan jan hankali ne yayin da yake tsokaci kan wani bidiyo da ɗan wasan barkwancin nan Dali Vega ya fitar, wanda gidan talabijin na TVC ya yada a bisa zatonsa na gaske ne. A saboda haka Uche ya yi jan hankali ga kafafen yada labarai da ma'aikatansu kan su ƙara taka tsantsan, sannan su guji gaggawar amincewa ko yada labari ba tare da ƙwaƙƙwaran bincike ba. Ya ƙara da cewa kafafen yada labarai na da rawar da za su iya takawa wajen yaƙi da labaran ƙarya a wannan lokaci da ba abin da ba za a iya ƙirƙirar jabinsa ta hanyar kimiyya ba. A nan kuma, ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa ta ce za a samu sauƙin rushewar gidaje da lalacewar hanyoyi idan masana a fannin suka samu horo daidai da zamani. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Dominic Oduatan shi ne ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da bitar kwanaki 5 ga mambobin ƙungiyar a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Dominic, wanda babban mataimakinsa a shiyar Arewa, Injiniya Yunusa Hamisu Gabasawa ya wakilta, ya ce yanzu lokaci ne na tafiya da ci gaban zamani musamman a fannin aikinsu. A nan ma dai, hukumar kula da kare bayanai ta ƙasar Holland ta ci tarar kamfanin sufurin mota na Uber Euro miliyan 290 saboda miƙa wasu bayanan sirri na direbobin tasi ga Amurka ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan ya saba da ƙa'idojin kare bayanan ƙasashen Turai. Wannan mataki ya biyo bayan ƙorafin da wasu direbobin tasi na Faransa suka yi. Sai dai kamfanin na Uber ya ce zai ɗaukaka ƙara kan wannan lamari. Shi ma dai kamfanin Apple ya sanar da naɗin Kevin Farek a matsayin sabon shugaban sashen harkokin kuɗin kamfanin, inda zai fara aiki a farkon shekarar 2025. Kevin zai gaji Luca Maestri, wanda ya daɗe yana riƙe da muƙamin.
Parekh ya riƙe mukamai da dama a manyan kamfanoni da dama na duniya kafin zuwansa Apple a yanzu. A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban sashen kuɗin mai barin gado Mistry zai koma shugaban sashen ayyukan yau da kullum da lura da bayanai na kamfanin. Ƙarshen rahoton kenan, Madina Shehu Hausawa, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Sunana Bashir Sharfaɗi. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga Maryam Zubairu Gaya, wadda take kawo mana abubuwan da ya kamata mu sani a wayoyinmu na hannu.
To a yau zan kawo mai sauraro hanyoyin da zai bi wajen saka WhatsApp ɗinsa tsaro ba tare da wani ya iya gane maka sirrinka ba. Da fari za ka shiga manhajarka ta WhatsApp, sai ka shiga settings, sai ka yi ƙasa a hankali, za ka ga inda aka rubuta privacy, sai ka shiga. Sai ka ƙara yo ƙasa, za ka ga app lock, sai ka danna shi. Zai kawo ka wajen automatic lock. Daga ƙasan shi an baka zaɓi guda uku, sai ka zaɓi wanda kake son sakawa: immediately, after 1 minute ko after 30 minutes. Bayan ka zaɓa, daga ƙasan su za ka ga wajen kunnawa da kashewa, sai ka kunna wanda kake so. Shikenan, daga nan kun saka WhatsApp ɗinku kariya. Za mu so ku sanar da mu da zarar kun gwada. Maryam Zubair ga Freedom Radio.
To a gaida Maryam da wannan rahoto, sai kuma rahotonmu na musamman tare da Abdulrahman Hamisu na Madina.
Mai sauraro, yau ma za mu ɗora da bayanin wasu daga cikin computer hardwares. Keyboard su ne madannan da ake amfani da su wajen yin rubutu ko ba da umarni a cikin kwamfuta. CPU, wato Central Processing Unit. A Hausance muna cewa da shi ƙwaƙwalwar kwamfuta. A nan ne kwamfuta take yin dukkan ayyukanta, kama daga sarrafa data, wato bayanai, ta adana, sannan ta tura zuwa inda za a fitar da sakamako, kama daga speaker, printer da sauransu. Amma ita laptop tana ɗauke da nata CPU ɗin a cikinta. Speaker. Ita ma speaker tana daga cikin computer hardware wadda ita ke fitar da duk wani sauti da ake so a saurara daga cikin kwamfuta. Printer tana daga cikin computer hardware, kuma ita ke fitar da sakamakon aikin da aka yi a cikin kwamfuta a rubuce. Wasu daga cikin computer hardware kenan, amma suna nan da yawan gaske daidai da buƙatar wanda yake amfani da kwamfuta. A nan bari mu kalli bambancin kwamfuta desktop da laptop. Desktop, kamar yadda kalmar take kusan haka ma'anar take, wato kwamfutar saman tebur. Ita desktop dai ita ce kwamfutar da ake amfani da ita akan teburi a ma'aikatu ko ofisoshi, wadda take da CPU da monitor da mouse da kuma keyboard da ma speaker duk daban-daban, ma'ana a rarrabe, sai an jona su za su yi aiki. Sannan ba ta aiki sai da lantarki. Ita kuma kwamfuta laptop, idan kuka ce da ita kwamfutar tafi da gidanka, ba ku yi laifi ba, domin duk waɗancan abubuwan da desktop take da su a ware, ma'ana su monitor, mouse da CPU da keyboard, ita nata duk a haɗe yake, kuma tana aiki ne da batir, ma'ana caji ake mata. A wannan lokaci ma mutane da dama sun fi amfani da laptop saboda sauƙinta na kuɗi da ma sauƙin sarrafawa. To yau a nan za mu dakata, za mu ɗora a shirinmu na gaba. Abdulrahman Hamis na Madina, Freedom Radio.
Madalla da wannan rahoto, ga kuma Abdulrahman Ado Baba da rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
To a yau fannin namu zai soma da kawo muku wasu shafukan AI da za su diga taimaka muku a ɓangarori da dama, kamar su video editing, research and image tools. Na ɗaya, chat.openai.com dandali ne da zai taimaka muku wajen faɗaɗa bincikenku, wato research, tare da baku gamsasshun bayanai da suka shafi tambayoyinku. Na biyu, agentgpt.reworkd.ai shi ma dai shafin AI ne da za ku iya amfani da shi wajen yin ayyukanku kamar yadda kuke yi da ChatGPT. Dandali na uku, wato drp.li/krqld, AI ne da zai zame muku tamkar abokin aiki tare da gamsar da ku da bayanai masu kyau. A ɓangaren gyaran bidiyo kuwa, wato video editing, Dandali na farko shine Pictory.ai. AI ne da ake wa laƙabi da text video. An samar da shi ne domin ya gyara muku bidiyoyinku cikin sauƙi. Na biyu, runwaymi.com. Dandalin AI ne da zai baku damar ƙirƙirar duk wani bidiyo da kuke so ta hanyar yi masa bayani a rubuce, shi kuma ya mayar muku da shi cikin bidiyo. Na uku, wonderdynamics.com. Shi ma dai AI ne da za ku iya amfani da shi wajen gyara bidiyoyinku. Ga masu sha'awar ƙirƙirar logo kuwa, stockimg.ai da leonardo.ai shafukan AI ne da za su taimaka muku wajen ƙirƙirar logo yadda kuke so. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
To muna fatan al'umma za su jarraba. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon sakonninku sai sun zo. To baki ɗaya a nan shirin na yau ya zo ƙarshe, a madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio. Bashir Sharfaɗi da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya a gobe idan Allah ya kai mu.